Suna kawo waɗansu labaru munana wanda ba su da daɗi a kan cewa wai ni Muhammadu Hayatuddin na dakatar da kamfen nawa, zan ba kuri'ata zuwa ga wani candidate da ba. Wannan magana ƙarya ce, babu gaskiya a cikinta, kuma mugunta ne na inna na ina takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutan ADC. Na zo nan garin Haddamari, ward ɗina, na zo na jefa kuri'a, kuma na yi farin ciki da ganin mutane babu iyaka wanda suka zo su bani goyon baya. Ina musu murna, ina musu godiya ƙwarai da gaske.
Mun baka lokaci.
Na biyunsu, a halin da ake ciki a yanzu, akwai mutane na a ƙasar nan ko suna nan ko ina suna kawo waɗansu labaru munana wanda ba su da daɗi a kan cewa wai ni Muhammadu Hayatuddin na dakatar da kamfen nawa, zan ba kuri'ata zuwa ga wani candidate da ba. Wannan magana ƙarya ce, babu gaskiya a cikinta, kuma mugunta ne na inna na kuma bayan haka ya kaucewa shari'a. Saboda kan ina nan daram, duk wanda ya ce ni na fita daga wannan takarar, ƙarya yake.
Ina batun sasanci da kuka yi tsakanin ku 'yan takara na jam'iyyar ADC?
Ai wannan ya riga ya wuce ai. Na riga na yi bayanin cewa ya wuce. Mun kasa sasantawa, shi yasa muke wannan primary election a halin yau.
To menene halin da ake ciki a yanzu? A ganin cewa ga al'umma sun taru kuma ana kan wannan zaɓe, kuma wasu na cewa ka janye, menene kake, wani sako kake da shi?
Ban janye ba, ina nan daram. Ai har yanzu ana zaɓen, ba ƙare ba. In an ƙare aka tattara abin, aka san inda aka tsaya, nan ne kuma za mu san irin matakan da za mu ɗauka. Amma hali yanzu ina nan daram.
DW Hausa, Hausa, Hausa.